To wanga garkar ɗumi na Radio Firimiya lamba 102.7 na. To koyaushe na ku zan sauraro, kowane sa'a guda labarai ɗaya sukan kawo muku ga duniya duk kowa hijiya. To wanga shi ka amfana kowa a ta rahoton ga ya kai ga kowa. Sunana Babangida Umar.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar yayin da 'yan mazan jiya a yau suka yi zanga-zanga kan batun haƙoƙinsu na fansho, masana da ke nazartar al'amuran yau da kullum na cewar 'yar manuniya ce da ke ayyana yadda sha'anin hanci da rashawa ya sami gindin zama a ƙasar nan. Za ku ji yadda al'ummar unguwar Ciranci suka bayyana cewar tsakar dare wasu katti sanye da kayan civil defense har ma da na 'yan bijilanti suka afka gidajen mutane, wanda a ƙarshe suka yi awon gaba da babura har ma da kayayyakin jama'a.
Na haska su sai suka haska ni, sai na ga ai uniform ɗinmu ne ma na vigilant aka. To shikenan, sai na to suka tsaye da ni, muka yi sallama, suka na ansa musu, ban aune ba kawai sai sara na ji an rufe ni da shi.
Har ma dai wani tela ke cewa sun yi awon gaba da kayan jama'a sama da kala 30 a wancan dare. Kowa ya hau dokin zuciya la shakka zai sauke sha birnin nadama. Zargin maita da ta kai ga wasu ma'aurata sun wa wata makwabciyar su rangwangon da sanduna har dai ta kai ga ta riga mu gidan gaskiya. Kota a ƙarshe ta bayyana cewa hukuncin kisa ta hanyar rataya shine kaɗai ya dace da su, bayan da kotun ta ce ta gamsu sun hallaka waccan mata ne da gangan da ganganci. Wani faifan bidiyo ya nuna yadda rundunar 'yan sanda ta ceto wasu ƙananan yara da ta ce an sace su ne daga nan arewacin Najeriya, har ma dai take kira da cewar ga iyayen da duk suka san an sace 'ya'yayensu su hanzarta zuwa domin dai su duba, alabashi idan an yi katari a iya dacewa. An ci gaba da sauraron ƙaran nan da wasu magada ke zargin kamfanin T. Amir Rice da mallake musu gonar mahaifinsu. Muna tafa da yadda zaman kotun a yau ya kasance. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da batun yadda haɗakar ƙungiyar 'yan fansho ta ma'aikatan tsaro na faɗin tarayyar ƙasar nan da galibi sojoji suka yi dafifi gami da zanga-zanga abin nan na Abuja kan abin da suka kira batun rashin biyan ƙarin albashi daga kaso 20 zuwa kaso 28 daga watan Janairu zuwa watan Nuwamban shekarar nan, al'amarin da yana neman wuce makaɗi da rawa, don haka ne ma suka ga babu wani zaɓi illa su yi dafifi a tituna, musamman ma dai harabar ma'aikatar kuɗi, domin dai nuna fushinsu akan haka. Jami'an sojin da tuni suka ajiye kaki sun bayyana cewa sun kasa gane yadda lamarin ke tafiya, domin kuwa an mai da su saniyar ware akan batun ƙarin fanshan, wanda kuma a hukumance duk irin tini da rubuce-rubucen da za su yi sun yi, to amma dai sun ga zahiri ba ta tasu ake ba, don haka ne ma suka ce bar dai su ɗan tuna baya su fito gami da muzurai da kuma miƙa kokensu har ma da nuna rashin jin daɗin su yadda ake nuna musu tamkar ba su da wani galihu a halin yanzu. Biyan tallafin rayuwa daga watan Oktoba na shekarar da ta gabata zuwa watan Nuwamban shekarar nan, ƙarin da ya kai naira 32,000 da suka ce waɗannan kuɗaɗe idan ma an ba su galibi a bashi za su tafi. Biyan kuɗin gudanarwa da kuma tsaro ga kuma ƙarin dawowar kuɗaɗen da aka yi musu giɓin su na tsawon lokaci na ɗaya daga cikin abin da a cewar Desmond mai unguwa, wani jami'in soji da ya ritaya, na ɗaya daga cikin abubuwan da a halin yanzu suke kewar su ga an da musu da shi, domin kuwa a halin yanzu dai zaman duniyar su ya gigita. Duk da yake dai har ya zuwa lokacin da muke kawo muku wannan rahoto, hukumar rundunar sojin dai ɓangaren 'yan fansho ba su ce komai ba a dangane da koken waɗannan 'yan mazan jiya da a halin yanzu fa abin tausayi mai sauraro galibin su ma gabanin su watse daga wancan waje inuwa suka koma, domin dai al'amarin babu daɗin ji ballantana gani.
Wallahi shugabanni ku tuna, rabana ya yi ku, rabana ya yi mu, gara gamar ma hannunku, jan mu kuke bin ku muke, shin ina za ku da mu, ku tausaya mana haka nan. Allah ba za ya bar kowa ba, Allah ba a zalumin kowa ba.
To da fatan dai waɗanda aka yi domin su za Su duba domin dai la'akari da irin sadaukarwar da waɗannan 'yan mazan jiya suka yi a waiwayi tasu rayuwa. Yanzu kuwa sai jihar Edo, a inda rundunar 'yan sandan jihar ce dai a yayin wani taron manema labarai ke ayyana cewa ta tashi ballin wani gida da ake rainon yara domin su girma, wanda daga nan kuma rundunar ke cewa sai a fansar da su a kuɗaɗe mabambanta. Wannan dai yana zuwa ne bayan wani samame na musamman haɗin gwiwa da jami'an tsaro na farin kaya a jihar suka ayyana cewa sun kai wani gida a ƙaramar hukumar Edo ta Kudu da ke jihar, wanda suka ceto ƙananan yara da shekarunsu na haihuwa ya fara daga 3 zuwa 8, wanda a halin yanzu ya bayyana cewa rundunar 'yan sandan jihar tuni ta miƙa su ga babban asibitin jihar domin dai fara kulawa da lafiyarsu. Har ma da yake cewa ga bayanan farko da rundunar ta fara samu, wannan gida dai yara ne dai da galibinsu aka sato su tun daga nan arewacin Najeriya. Yana mai cewa abin takaici ne matuƙa yadda wasu gurɓatattun mutane suka mai da safarar ɗan adam ba komai ba. Yana mai cewa da mamallakiyar waccan gida har ma dai da masu dafa mata su shida yanzu haka dai suna hannun rundunar, kuma dai da bincike ya kammala za su biƙa su gaban kotu domin dai su girba abin da suka shuka. Batun satar yara a jihar Kano da arewacin Najeriya ba sabon al'amari ba ne, domin kuwa har dai zuwa yanzu nan maganar da nake maka mai sauraro, idan muka faro daga nan Kano, akwai tarin iyaye mata da maza da ke koke gami da begen sake ganawa da 'ya'yayen nasu, musamman ma da yadda a lokuta da dama 'ya'yayen nasu suka yi batan dabo, duk da yake dai cikin ikon Allah wasunsu daga baya an samu nasarar ceto su. Ko a jiya ma dai mai sauraro kaji yadda wata babbar kotu a nan Kano da ke Miller Road ta kammala karɓar shaidu dangane da tuhumar da ake wasu inyamurai su takwas kan satar yara a jihar Kano, ciki kuwa har da wanda kotun a baya ta ɗaure shi shekaru 107 bayan da ya amsa cewa shine kanwa uwar gami da kuma babban dillalin da idan an sato yaran shi kuma ya ɗan ƙara wani abu kai, kana shi kuma masu saya idan sun zo su ba shi riba. To Allah dai ya kyauta. Bari kuma mu leƙa babbar kotun jiha da ke birnin Dutsen jihar Jigawa, a inda kotun ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan wata mata da mijinta har ma dai da wasu 'yan Allah ya kiyaye ka, sakamakon hallaka wata makwabciyarsu da suka yi da zargin cewa wai ai mai ya ci. Al'amarin dai ya samo asali ne bayan da suka zargi wannan mata mai suna Salame da cewa ita ce ta kama musu wata 'yarsu, al'amarin da har ta kai ga ta ma mutu. Dalilin kenan da ƙarshe suka afka mata da duka, dukan da daga bisani likitoci bayan an kai ta asibiti suka tabbatar da mutuwarta. To sai dai a lokacin da yake karanta hukunci, mai shari'a dai ya ayyana cewa ya gamsu da hujjojin da lauyoyin gwamnati suka gabatar wa kotun akan batun yadda waɗannan mutane suka hallaka wannan mata babu laifin tsaye ballantana na zaune. Wakiliyarmu Aisha Ibrahim Gwani tana da ci gaban labarin.
Babbar kotun a jihar Jigawa ta yanke wa ma'auratan hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun su da laifin kashe wata mata mai suna Salamatu mai kimanin shekaru 30, wadda ma'auratan suka daura zargin mutuwar ɗansa a kanta ta sanadiyar maita. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Ado Yusuf Birnin Kudu ya ce kotun ta same su da laifin aikata kisan, don haka ne ta yanke musu wannan hukunci. Da farko dai kotun ta yanke musu hukuncin ɗaurin shekara 6 a gidan yari saboda haɗa baki da aikata laifi da kuma kisan kai ta hanyar rataya. An dai fara sauraron wannan shari'ar tun shekarar 2019, inda masu gabatar da ƙara suka gabatar da shaidu biyar da kuma rahoton bincike na lafiya. Kotun ta ce ta gamsu da hujjojin da aka gabatar mata, hakan ne yasa ta yanke wa ma'auratan da wasu 'yan uwansu biyu wannan hukunci.
To indo dama dai an sha faɗa, shi saurin fushi shi ke kawo da na sani. Yanzu kuwa sai unguwar Ciranci da ke yankin Ɗorayin Gwale a nan Kano, a inda al'ummar unguwar suka bayyana yadda suka sha da ƙyar a hannun waɗansu mutane abin mamaki da ban tsoro, yadda suka dinga operation gida-gida da talatainin dare, a inda suka yi awon gaba da kayayyaki masu darajar gaske, ciki kuwa har da babur ɗin wani ɗan bijilanti. Al'ummar unguwar dai sun bayyana cewa wani abin mamaki da razanarwar shine waɗannan mutane ɗauke da muggan makamai sanye da kayan 'yan bijilanti, wasunsu kuma sanye da kayan rundunar tsaro ta civil defense. A wani lamari da ya jefa shakku ainin a zukatan jama'a da cewar shin idan dai har jami'an ne na gaske, anya ta ya za su dinga tsallako gidajen mutane da tsakar dare? Ga ma dai abin da waɗansu ga ke cewa.
Misalin ƙarfe 2 sai na ji motsi a tsakar gida. Na ce, "Kai, miƙo min wayata." Shi ma a lokacin sai ya ɗau wayarsa sai ya yi ta kiraye kirayen waya. Sai na kirawo vigilante haka a unguwar. Sai nake ce masa, gashi fa ɓarayi ne suka shigo gidan. Suna ji, suna bakin ƙofa suna ji. A hands free sai yake cewa, "Eh, okay, Ai muna kusa da wajen, sai kawai muka ci gaba da ihun ɓarayi, ɓarayi, ɓarayi. Sun ga uniform confirm da uniform ɗin vigilante ne, ina jin ko da uniform ɗin civil defense, kusan haka suke wannan fita gida gida. Da ya faru dai gaskiya, ta bakin ƙofar gidan namu ta nan suka cicciɓa mutum, ya kama katangar, sai ya haura, sai ya buɗe musu ƙofar da yake ɗakin ne, sai ya sauko ta matattakala, sai ya buɗe ƙofar, suka bar mana ƙofa a buɗe suka fice.
Abubakar Umar Usman Tela ne a wata unguwa ya bayyana cewa waɗannan mutane da yanzu dai da dukkan alamu ke nuni da cewa sojoji ne na gona sun yi awon gaba da kayan jama'a a shagonsa na ɗinki sama da saiti 30.
Ina zuwa na zo na tarar da an balle mun shago, an cire duka abin da ya rufe saman kwaɗan. Akwai kwaba da aka sa irin ta walda an rufe, to an balle, da akwai kuba guda uku a jiki da jamlock duk an balle su. Sannan kuma an ɗibi kayan ɗinki wajen set 38 a shagon, sababbi set 10 wanda an ɗinka su mutane ba su karɓi kayansu ba. Sannan kuma akwai set 13 wanda an yanka su ba haɗa ba, su kuma a kukulle suke, an ɗebe su baki ɗaya. Sannan kuma akwai set 15 wanda ba a yanka su ba, ya duka ne da shadda, ba ma a taɓa su ba, su ma duk sun kwashe. Makota sun ce mini cewa akwai kaki a tare a jikinsu, wasu da kaki na civil defense, wasu da kaki na yan vigilante. Akwai wani makoci da yake ce mun ya ji an faka da mota wajejen ƙarfe 2 ƙofar gidansa.
To sai dai a irin hakan ne shi ma dai kwamandan 'yan bijilanti na waccan unguwa ya sha da ƙyar a hannun waɗannan matasa masu sojan gona da kayan 'yan bijilantin har ma da jami'an rundunar tsaron ta civil defense, da yake cewa numfashinsa suka ɗauka. Kuma cewar Bashir Ahmad kwamanda, a lokacin da ya gansu sanye da kayayyakin bijilanti har ya nutsu, wanda tunaninsa ai Goje ne ya haɗe da ƙaura. To amma sai da ya fara jin saukar fafalo a tsakiyar kansa ya gane cewar ashe dai ɓacin rana ce ta faru.
Bayan mun taho mu biyu, sai mun ga mutane haka a tsaye, na haska su sai suka haska ni, sai na ga ai uniform ɗinmu ne ma na vigilant haka. To shikenan, sai na taho, suka tsaye da ni, muka yi sallama, suka na ansa musu, ban aune ba kawai sai sara na ji an rufe ni da shi. To bayan haka ni dai daga wannan lokacin ban san yadda aka yi ba. Eh to ka san uniform, in dai ka ga uniform ɗinka dole ne za ka amanna ka aminta da shi. To ba dan Allah ya sa na riga na gane cewa uniform ɗinmu ba ne, ai ka gani ma ba zan tsaya har mu tsaya muna wani kokowa da su ba, tunda dole zan nemi ɗauki wajen abokan aiki na. Dama ai kala biyu ne suke sawa, da namu ne da na civil defense, tunda in ka gansu kaga za ka ga ma'aikata ka gani, to kaga ba za ka wani tunzura ba. Kuma inda a shirye muke da ai da wannan duk ba za ta faru ba, da ni na san dole za mu riƙe wallahi.
To sai dai daga bisani mai magana da yawun hukumar tsaron ta civil defense a nan Kano, Ibrahim Idris Abdullahi, ya bayyana cewa ko kaɗan waɗannan mutane ba su kama da jami'an su na civil defense ba, barayi ne sake ba ƙaidi, har ma dai ya kira da cewa jama'a a Ankara a duk lokacin da aka ƙara ganin su da irin wannan lokaci kuma sanye da kayan jami'an su, a gaggauta sanar da hukuma mafi kusa, domin kuwa babu wani dalili da jami'an su da talatainin dare za su tsirga gidan mutane.
Wannan maganar babu ita, kamar yadda yake faɗa wai ba mu kaɗai ba ne, wasu aka gani da uniform. Kuma abin da ya kamata mutane su rinƙa yi irin waɗannan, da zarar mutum ya zo maka ya ce wai yana zargin an yi masa, ana yin abubuwa na ba daidai ba a area, kuma ya bige da karɓar wani abu naka, me ya kamata kai a lokacin? Kamata ya ka riƙe shi, tunda ɓarawo ne. Bayan da za a yi jami'in tsaro ya zo maka muhalli, ya shigo ma gida da cewa wai kana yin wani abu na sata ko kuma an yi a zargin da yin wani abu na sata, kuma ya ɗauki kayan gidanka ya ce zai fita da kai, ya fita da shi ko ma ya fita da shi, kuma kai shiru ka rabu da shi. Dan me zai sa ba za ka yi abin nan din musamman irin riƙe shi ko kuma ka ankarar da hukuma ta tsaro mafi kusa ba domin a kama shi a ɗau mataki na bincike domin a yi abin da ya kamata a hukumance ko kuma a shari'ance ba? So magana ta gaskiya, babu wannan maganar. Muna da ofis a wajen, a nan wannan area din, amma abin da suke yi kula da abin da ya shafi tsaro na rayukan mutane da kayayyakin al'umma da kayayyakin gwamnati da duk abin da ya shafi wanzar da zaman lafiya a wannan yanki din. So wannan wani gungu ne na marasa gaskiya na mutanen wofi, barayi, wanda kuma muna nan muna ci gaba da sa ido da bazar koman mu duk wanda muka riƙe, kuma muna sa rai in dai sun ci gaba da fitowa irin waɗannan, tunda barayi ne mutanen wofi, to tabbas za su shiga hannunmu.
To Allah ya kyauta. Yanzu kuwa bari mu je ga yadda kotu ta sama wani matashi wajen zama a gidan ɗan Kande bayan da ya shigarwa wani mai gidansa rigima a daidai lokacin da wata takaddama ta faru tsakanin mai gidansa da wani makwabcinsa. To sai dai wannan matashi ya sayi rigiman ne bayan da ya amfani da sanda da kuma raɗe wancan mutum. To sai dai kotu ta bayyana cewa tilas ne a yi masa ladabi, kamar da yadda Aisha Rabi'u Musa ta rawaito mana.
Matashin Suleiman Haruna Sani Mai Nage mai shekaru 19 wanda ake tuhuma da laifin gwada ƙarfi da kuma cin zarafi da laifin ya saba ma sashi na 120 da kuma 126. Tun da fari dai wani mai suna Salisu Muhammad Ƙofar Na Isa shine ya sami 'yar tsama da makwabcin Rufa'i, wanda har ta kai ga sun nemi baiwa hammata iska. To sai dai shi Suleiman ya ce ya lura da cewa ubangidan nasa Malam Rufa'i, Malam Salisu na neman yin galaba a kansa. Shi kuwa kasancewar dai ubangidansa ne, ba ya tsaya ya zuru yana kallonsa ba. Sai dai ganin hakan ya sanya shi zuwa ɗauko wata sanda, ya kuma fara dukan Salisun da ita, da ta kai ga har ya raunata shi. Sai dai kuma ya ce ba wai buga masa ya ta yi ba, a'a, ya dai san sau biyu kawai ya buga masa. Bayan karanto masa wannan kunshin tuhumar da ake masa ta bakin mai gabatar da kara Murtala Abubakar, wanda ake tuhumar take ya amsa laifinsa, sai dai mai gabatar da karar ya tabbatar da kotu cewa mai kara ya nemi da a sulhunta. Ko da kotun ta tambayi mai karar, ya tabbatar mata da hakan. Da anan ne dai kotun ta nemi lauyan wanda ake tuhuma, wato barista AS Gani, da ya bayyana mata irin sulhun da suka gudanar. A inda ya fara da cewa Malam Salisu Muhammad Ƙofar Na Isa ya nemi da sulhunta kasancewar yaron ya yi nadamar abin da ya aikata, wanda ya ce amma fa da sharaɗin cewa zai biya sa dukkan wata ɗawainiya tasa da ya yi a lokacin jinya na kuɗaɗensa da ya salwantar kimanin naira 30,000, kuma dai sun amince da wannan roƙo nasa. To a nan kotun mai shari'a Malam Ibrahim Abubakar da ke Jigirya ya ce ya gamsu da dukkan abin da aka zayyano, tunda dai shi sulhu alkhairi ne, amma ya ja hankalin matashin Sulaiman da ya zama mutumin kirki ya kuma kiyaye yin fushi da fushin wani.
To a daidai lokacin da wannan matashi ya tsinci talatar sa a Laraba, a nan kuma wani bincike ne na musamman daga cibiyar nazartar lafiyar kwakwalwar ɗan adam ta birnin Canberra can a ƙasar Australia ke cewa samari maza da mata waɗanda aure ya musu jinkiri kan haɗu da wata mummunar cuta wadda daga ƙarshe dai saurayi ko budurwa zai ji tamkar a kunnensa ana masa kukan gyare. Wakiliyarmu Khadija Ahmad Ismail tana da ci gaban labarin.
Cibiyar nazartar lamuran lafiya har ma da ƙoshin lafiyar ƙwaƙwalwa da ke birnin Canberra a ƙasar Australia, bisa jagorancin shugaban cibiyar ƙarƙashin jagorancin shehin malamin Stephen Parker, tare da rakiyar sama da likitocin lafiya 23 daga sassa daban-daban na yankin Turai. A cewar su, fargaban kin yin aure da wuri ga ɗa namiji har ma da 'ya mace kan iya kawo jinkirin samun rabo, wanda idan hakan ya tsamari zai iya haifar da kwanciya a gadon asibiti. Rahoton ya ce kaɗan daga cikin matsalolin kin yin aure da wuri sun haɗar da cewar ko da an yi auren za a iya samun jinkiri yayin samun rabo, ko kuma idan rabon ya samu za a iya samun matsala a wajen haihuwa, ko kuma a yi babu. Ta cikin rahoton da farfesan ya fitar a cikin wannan shekarar ƙarƙashin ma'aikatar lafiya ta cikin gida a ƙasar, ya ce galibi ma ko da an samu rabo za a iya samun yaran ba masu cikakkiyar lafiya ba. Ya kuma ƙara da cewa tabbas idan an haifi waɗannan yara to fa iyayen biyu za su ɗaura zoben zama asibiti domin kula da lafiyar 'ya'yan nasu. Haka zalika ya ci gaba da cewa matsala ta uku, da zarar waɗanda suka daɗe ba su yi aure ba, za ka ga a ko da yaushe suna cikin kunci da ɓacin rai ba tare da sanin dalilin da ya haifar musu da wannan ba. Ya kuma ce ko da ka tambaye su dalilin wannan kunci, to hakan zai kuma tunzurar da su kaga fushi ya bayyana a fuskar su. Wasu lokutan ma har ka ji wasu kukuwa a kunnenka kamar kukan gyare. Zaman kadaici ga wanda jinkirin aure ya same shi lalura ce mai zaman kanta, a cewar rahoton binciken da malamin ya fitar. Don kuwa wasu lokutan wanda ya samu kansa irin wannan hali yakan ji tamkar ma ya mutu ya bar duniyar. Binciken ya ce jinkirin aure ga maza ko mace yana cikin sahun gaba wajen haifarwa da mai shi gajiya tare da tsufa da wuri da kuma rashin cikakkiyar lafiya. To daman masu iya magana sun ce gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah.
A gaishe da yayarmu. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo, musamman ma ita kanta yayar tamu Khadija Ahmad Ismail, sai kuma Aisha Rabi'u Musa da kuma Aisha Ibrahim Gwani. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkai.